Dare na 11. A dare na 11, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa saurayi matsiyaci na biyu bai gushe ba yana labarta hikayarsa ga shugabar 'yan mata, ya ce da ita, 'Ranki ya daɗe shugabata, Ifritu ya ce da ni, kada ka cika ni da surutu, kuma kada ka ƙwallafa rai, domin yafiya kam ba zan yi ba, haka zalika kashe ka, shi ma ba zan yi ba, sihirce ka kuma babu makawa. Sai na durƙusa gabansa na ce da shi, ranka ya daɗe, ka min afuwa kamar yadda wani bawan Allah salihi ya yi afuwa ga maƙocinsa mahassadi. Sai Ifritun ya ce, me ya faru tsakanin mahassadi da maƙocinsa? Hikayar mahassadi da maƙocinsa. Na ce da Ifritu, ya Ifritu, ka sani cewa a da can a wani gari an taɓa samun wasu magidanta biyu masu maƙotaka da juna. Ɗaya daga cikinsu ya kasance mai tsananin hassada ga maƙocinsa, yakan cutar da shi har ya wuce misali. A ko da yaushe hassada da ƙeta yake yi ga maƙocin nasa. Hassadar da ke zuciyarsa ta yi tsanani matuƙa sosai, har ya zamto ba ya iya cin abinci yadda ya kamata, ba ya iya barci. Shi kuwa maƙocin nasa da yake wa hassada a kullum ci gaba yake yi, alkhairai da buɗi na daɗa ƙaruwa a tare da shi. A duk lokacin da maƙocin nasa ke tsananta yi masa hassada, sai lamuransa su riƙa daidaituwa yana samun ci gaba. Haka nan ba su gushe ba cikin yanayi irin haka. Hassada da cutarwa da wannan mutumi ke yi ga maƙocin nasa ya wuce misali. Ran nan, sai wannan mutumi da ake cutarwa ya tattara kayansa ya fice ya bar garin domin nisantar maƙocin nasa mai cutar da shi. Ya ce, wallahi a dalilin hassada zan iya ƙauracewa duniyar baki ɗayanta. Haka ya fice daga garin nan ya nufi wani garin daban. A can ya sayi fili ya gine ya zauna. A cikin farfajiyar filin gidan nasa da ya siya, akwai wata tsohuwar rijiya da ta jima ba ta kawo ruwa. Sai ya ɗau dukiyarsa ya gina babban majalisi a kusa da rijiyar da ke cikin gidan nasa domin karɓar baƙi. Ya tanadar da duk abin da ake buƙata na rayuwa. Ya zauna ya ci gaba da rayuwarsa a wannan wuri. Sai ya riƙa kyautata wa jama'ar gari. Talakawa suka ƙaunace sa sosai. Labarinsa ya yaɗu zuwa wasu garuruwan har ya isa ga maƙocin nan nasa da ke wancan gari da ya baro. Sai maƙocin nasa mahassadi ya tattaro dattawan gari suka taho zuwa garin wannan mutumi, garin da wannan mutumi ke rayuwa. Mahassadin ya shiga har cikin gidan mutumin inda yake zama da jama'a a majalisi. A yayin da ya hango maƙocin nasa na shigowa, take sai ya tashi tsaye, ya yi masa marhaba da zuwa, ya karrama shi matuƙa. Sannan bayan mahassadin ya zauna sai ya ce da wannan mutumi, abokina, ina da wata magana ta musamman da nake son na faɗa maka. Ita ce ma dalilin tahowata daga garinmu. Wata bishara nake son yi maka. Tashi ka biyo ni mu je gefe, mu yi nesa da jama'a. Ba tare da wata wata ba, mutumin nan ya tashi ya kama hannun maƙocin nasa, suka tafi can zuwa ƙarshen gidan, suka yi nesa da jama'a. Sai mahassadin ya ce da maƙocin nasa, ka yi umarni ga waɗannan talakawa da ke tare da kai da su koma gidajensu, sabida abin da nake son faɗa maka sirri ne, ba ni son wani ya sani. Nan take mutumin ya yi umarni Ya umarci jama'ar da ke cikin gidan nasa da su koma gidajensu. Nan da nan aka watse, kowa ya fice daga gidan. Ya zamana babu kowa a tsakar gidan sai shi mai gidan da baƙonsa mahassadi. Bayan nan sai suka ci gaba da hirarsu, suna tattaki a cikin gidan. Mahassadin ya yi dabara ya kusato da mutumin dab da bakin tsohuwar rijiyar nan da ke cikin gidan. Sannan ya tunkuɗa sa ta baya ya jefa shi cikin rijiyar. Sannan ya tunkuɗa sa ta baya ya jefa shi cikin rijiyar ba tare da wani ya sani ba. Sannan daga bisani ya fice daga gidan ya yi tafiyarsa, yana mai yaƙinin cewa ya gama da maƙocin nasa ya halaka shi. To dama dai wannan rijiya da aka jefa mutumin ciki ya kasance matsuguni ne na aljanu. A lokacin da mahassadin ya jefa maƙocin nasa cikin rijiyar, aljanun na zaune ciki. Kafin mutumin ya ƙarasa faɗawa can ƙasar rijiyar, sai aljanun suka taro shi da hannayensu, suka zaunar da shi kan wani dutse da sannu-sannu ba tare da ya ji rauni ba. Sai wasu daga cikin aljanun suka fara zance tsakaninsu, suka ce da junansu, "Shin kun san ko wane ne wannan?" Sauran aljanu da ke gun suka ce, "A'a." Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wannan shi ne mutumin da maƙocinsa ke masa hassada, yake cutar da shi. A dalilin haka mutumin nan ya ƙaura daga wancan gari ya taho garin nan namu, ya gina majalisi a kusa da mu, yake ɗauke mana kewa da zikiri da karatun Alƙur'ani mai girma da yake yi a kullum." Sai maƙocin nasa ya biyo shi daga wancan gari har gidansa ya jefa shi cikin rijiya, ya yi tafiyarsa. A zatonsa ya halaka shi. Kuma a yanzu haka labarin wannan mutumi ya isa ga sarkin garin nan. A gobe da safe sarkin zai shirya ya kawo ziyara ta musamman zuwa gidan wannan mutumi, zuwa gidan wannan bawan Allahn, domin warware wata matsala da ta addabi 'yarsa. Sai wasu daga cikin aljanun suka ce, "Me ke damun 'yar sarkin?" Ɗaya daga cikinsu ya amsa cewa, "Haukacewa ta yi, wasu muggan aljanu ne suka shiga jikinta, suka ƙi fita, babu wanda ya san inda za a samu maganin cutarta, kuma maganin wannan cuta abu ne mai sauƙi sosai." Sai sauran aljanun suka ce, "To a ina za a samu maganin cutar 'yar sarkin?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Maganin na gidan wannan bawan Allahn, a jikin wata baƙar mage da ke gidansa. A ƙarshen jelarta akwai wani wuri mai farin launi wanda faɗinsa bai wuce girman ƙwandala ba. Idan aka tugi ƙwaya bakwai daga farin gashin jelar magen aka sanya cikin garwashin wuta ya ƙone, hayaƙin ya shiga hancin 'yar sarkin, nan take za ta warke cikin sauƙi. Aljanun za su fice daga jikinta, ba za su ƙara dawowa ba har abada, za ta samu sauƙi. Ya Ifritu, hakan duk na faruwa ne a lokacin da wannan mutumi da aka jefa cikin rijiya ke zaune kan dutse, yana sauraron duk zantukan da aljanun suke yi game da shi. Washegari da sanyin safiya, talakawan gari suka taho gidan wannan mutumi, suka iske ya fito daga rijiya. Suka iske ya fito daga rijiya cikin ƙoshin lafiya. Ya sanar da su abin da maƙocin nasa mahassadi ya aikata masa.
Da suka ji wannan labari daga gare shi, suka jinjina masa matuƙa, kuma hakan ya ƙara masa kwarjini da martaba a idonsu. Sannan bayan haka, sai mutumin ya nufi inda baƙin magen nan yake, ya kama jelarta ya figi farin gashi ƙwaya bakwai da ke a ƙarshen jelarta. Ba da jimawa ba, kwatsam sai ga sarkin gari tare da askarawa da manyan fadawa sun bayyana a gidan wannan mutumi. Da shi da jama'arsa suka shiga har cikin gidan. Sarkin ya yi umarni ga askarawa da su tsaya daga waje, shi da manyan fadawansa suka shige cikin gidan. Yayin da mutumin ya ga sarkin na tahowa gare shi, take sai ya miƙe tsaye da ƙafafunsa, ya yi masa marhaba, ya kusato da shi, ya ba shi gun zama. Sannan ya ce da shi, "Ranka ya daɗe, shin kana da buƙatar na sanar da kai abin da ya kawo ka guna?" Sarkin ya yi mamaki sosai ya ce, "Eh." Mutumin ya ce, "Ka taho ne domin ziyartata, sannan ka yi min zancen ‘yarka wacce ta kamu da larura. Ka nemi magani a wurina." Sarkin ya ce, "Tabbas, zancenka haka yake, ya kai shehin malami. Zancenka haka yake, ya kai shehin malami." Sannan mutumin ya ƙara da cewa sarkin, "Yanzu ka aika a taho da ‘yar taka, ka aika a taho da ‘yar taka zuwa nan gidan. Da izinin Allah yanzu za ta warke daga wannan larura." Sarkin ya yi farin ciki matuƙa da jin haka, sannan ba tare da ɓata lokaci ba, take ya sa aka taho da ‘yar tashi. Sai ga shi an taho da ita cikin mawuyacin yanayi, an ɗaure ta da igiyoyi, aka zaunar da ita gaban mutumin. Sannan sai ya tashi ya suturce ta da ƙyalle, ya ɗauko wannan gashi na mage ya sanya a garwashi, ya turara ta, ya mata turaren wuta, hayaƙin ya shige hancinta. Nan da nan aljanin da ke jikinta ya ƙwalla ihu, sannan ya fice daga jikinta, ta dawo cikin hayyacinta. Cikin hanzari ta ɗau mayafi ta rufe fuskarta ta ce, "Me ke faruwa a nan? Wa ya kawo ni wannan wuri? Wa ya kawo ni wannan wurin? Wa ya kawo ni nan wurin?" Mahaifinta sarki ya yi matuƙar farin ciki sosai da samun lafiyan ‘yarsa. Ya tashi ya rungume ta, ya kama hannun wannan mutumi ya sumbata. Sannan sai ya waiwayo ya dubi manyan fadawa ya ce da su, "Me za ku ce? Wace irin sakayya ta dace a yi wa wanda ya warkar da ‘yata?" Baki ɗayansu suka haɗa baki suka ce, "A aura masa ita." Sarkin ya ce, "Kun yi gaskiya." Hakan kuwa aka yi. Sarkin ya aura wa mutumin nan ‘yarsa. Sai aka wayi gari mutumin nan ya zama surukin sarki. Ana nan, bayan wasu kwanaki, wazirin wannan sarki ya mutu. Sarki ya tara fadawa ya shawarce su, ya ce, "Waye ya cancanta ya maye gurbin marigayi waziri?" Baki ɗayansu suka haɗa baki suka ce, "Surukinka." Nan take aka naɗa wannan mutumi ya zama shi ne babban waziri ga sarki. Bayan wasu kwanaki, sarkin nan ya mutu. Fadawa suka taru suka shawarci junansu, suka aminta da a naɗa waziri surukin sarkin sarautar garin. Haka kuwa aka yi. Wannan mutumi ya wayi gari shi ne sarki a garin. Ana nan, yau da gobe, wata rana, sarki ya fito rangadi tare da ayarinsa, ya riƙa tattaki a cikin gari. Kwatsam sai ga maƙocin nan nasa mahassadi da ya jefa shi cikin rijiya, Ya shigo garin ya ratso ta hanyar da sarkin ke tafiya tare da fadawansa. Sai sarkin ya hango maƙocin nasa, take ya waiwayo ya ce da wasu daga cikin hadimansa, "Ku yi maza ku taho min da wancan mutumin, kada ku razana shi, cikin aminci da lumana za ku taho da shi." Ba tare da ɓata lokaci ba, take suka taho masa da maƙocin nasa mahassadi. Sannan sarkin ya ce da hadimin nasa, "Ku tafi da shi zuwa rumbun kayan abinci, ku ɗiba masa mudu 1,000 na kayan abinci, ku ɗaura masa bisa dawakai 20, ku haɗa shi da masu tsaro su raka shi har zuwa garinsa. Ya Ifritu, duba ka gani irin afuwa mai girma da mutumin nan ya yi ga maƙocin nasa da ya cutar da shi tun a wancan gari, sannan ya biyo shi zuwa inda ya ƙaura, ya jefa shi cikin rijiya domin ya halaka shi. Amma duk da haka, yayin da mutumin nan ya ga maƙocin nasa bai nemi ya yi ramuwar gayya ba, yafiya ya yi gare shi, sannan ya kyautata masa. Ranki ya daɗe, bayan Ifritun ya saurari wannan hikaya, ya ce da ni, Ranki ya daɗe, bayan Ifritu ya saurari wannan hikaya, sai ya ce da ni, "Kada ka cika ni da surutu, kuma kada ka ji tsoro, don na yi alkawarin ba zan kashe ka ba. Sannan kada ka sa rai a yafiya, domin na faɗa maka afuwa baya daga cikin tsarina. Babu makawa dole in sihirce ka. Babu makawa dole in sihirce ka." Ba tare da ɓata lokaci ba, take sai ya bugi ƙasa da ƙafarsa, ƙasar ta tsage. Ya ɗauke ni ya fire da ni can sararin samaniya. Na buɗe idanuna, na ga duniyar ta zama ‘yar ƙarama a idanuna, tamkar ɗigon ruwa. Sannan jim kaɗan ya sauke ni kan wani dutse, sai ya ɗebi yashi kaɗan a hannunsa, ya furta wasu kalamai ya tofa cikin yashin. Ya furta wasu kalamai ya tofa cikin yashin, ya watsa mini ya ce, "Ka canza daga wannan halitta, ka canza daga wannan halitta taka ta bil'adama, ka koma gwaggon biri." Ranki ya daɗe, ranki ya daɗe. Daga wannan lokaci halittata ta sauya, na zama gwaggon biri ɗan shekara 100. Yayin da na buɗe idanuna na ga kaina cikin wannan mummunar halitta, kawai sai na fashe da kuka, ina zubar da hawaye. Na jingina lamurana ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan bayan haka sai na sauko daga saman dutsen. Na shiga daji na yi ta tafiya. Na shiga daji na yi ta tafiya a ƙafa har tsawon wata guda. Ban gushe ba a haka, har na isa bakin wani teku. Har na isa bakin teku. A nan na tsaya na ɗan wani lokaci. Yayin da nake tsaye ni kaɗai, kwatsam sai na hango wani jirgin ruwa na tahowa daga can tsakiyar kogi. Daga can tsakiyar kogin. Da na ga haka na yi maza na laɓe. Na yi maza na laɓe a bayan wani dutse. A bayan wani dutse da ke gefen kogin. Sannan na nitsa cikin ruwa, na yi ta ninkaya har na isa ga jirgin ruwan nan. Sannan daga bisani na yi tsalle na shige ciki. Na yi tsalle na shige cikin jirgin. Na yi tattaki na isa tsakiyarsa inda matafiya ke zaune. Mutanen da ke cikin jirgin suka razana matuƙa sosai yayin da suka gan ni na bayyana a gabansu. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ku fitar mana da wannan ƙazamin birin daga cikin jirgin nan." Wani daga cikinsu ya ce, "A'a, kashe shi za mu yi, kashe shi za mu yi, mu huta daga sharrinsa." Mutum na uku ya jefa wa ɗaya daga cikinsu takobi ya ce, "Ga takobin nan ka luma masa, ka luma masa a ciki." Sai mutumin ya karɓi takobin Ya nufi kaina zai luma min. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya ga Sarki Shahriyar da kuma Dunyazad.